Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar duniya, babi na 10. Hannu ya kai yana shafa ƙugunta da yake jan shi zuwa gare ta kamar mayen ƙarfe. Yauwa, ko ba komai ya cire zargin da yake yi mai ya rage. Yana so ya tashi ya tafi, wani abu na jawo shi zuwa gare ta. Duk ya gigice ya ɗimauce. Zama rigar ta yi ta sama don halittar ƙirjinta suka bayyana. Tabarkallahum yake ya gama firgita, hannunsa ya ɗora duka biyun a kai. Subhanallah ya furta a razana, wani shokin ya ji yana bin dukkan jikin shi. Da sauri ya miƙe har yana faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ta furtawa. Da gudu gudu ya bar ɗakin ta kamar wanda ya gaban ajali. Jiki na rawa, dama haka ƙirjin mace ke da ban sha'awa. Tabbas idan ya ƙara mata kallo na biyu babu abin da zai hana shi damƙarta ko ta bala'i. Kicin ya shiga, ruwan sanyi ya ɗauko roba ɗaya ya kafa kai ya dinga sha, sai da ya rage ɗan kaɗan sannan ya watsa a saman kanshi. Duk da haka jikin shi zafi rau, ga wata jarabar sha'awar da bai taɓa tunanin yana da ita ba. To ko dai likitan shi gaskiya ya faɗi da ya ce masa sha'awa ke neman masa illa? To ba dai sha'awar Aisha ba ce ko? No. Girgiza kanshi ya shiga yi hango yaƙin da hakan ke nufi a gare shi. Nan ya ƙarasa bayan shi, ko kaya bai cire ba, tsakiyar shawa ɗin da ke bayan ya tsaya tare da sakar ma kanshi ruwan sanyi, cike da takaicin tozarcin da yake shirin ja ma kanshi. Ranar ko ɓarawon baccin bai yi nasarar sace AK ba, yanda ya ga dare haka ya ga rana. Inda ya yanke shawarar samo ma kanshi mafita tun kafin ya fara hauka. Aisha kuwa bacci ta ba na wasa ba, inda ko sallar asuba bata samu damar tashi ba, ko motsi bata yi sai ka ce gawa. Da ƙyar ta iya buɗe idonta da suka yi mata nauyi, jikinta ya mata sosai. Salati ta saki ganin ƙarfe 9 na safe tana hamma da miƙajin ta take yi za ta ƙara maimaita baccin da ta yi domin bai ishe ta ba. Bayi ta shiga tana tangaɗin bacci. Alwala ta ɗaura, nan da nan ta yi sallar asuba tana mai neman yafiyar Ubangiji tare da mamakin baccin nata. Ko da ta idar bayi ta shiga domin yin wanka, a cewar ta ƙila ta ƙara watsakewa. Tana shiga aiki ya tura ƙofar ɗakin nata, wanda tun da gari ya waye yake leƙo ta jefi-jefi tana bacci. Da cikin kwanakin baya ne ruwan sanyi zai watsa mata, ya daka mata tsawa, sai ya samu kanshi da jin tausayin maganin da ya bata har guda uku masu ƙarfi. Yana nan tsaye inda sauri-sauri ta watsa ruwan, so take yi ta je ta yi aikin da ta saba kafin fara mungunta ya lallasa ta. Ta daure take Ɗaure take da farin towel a ƙirji ta fito, yayin da ƙaramin towel ke hannunta tana goge gashin kanta da ta wanke a bayan. Dogayen santala-santalan cinyoyinta sai ɗaukar ido suke yi gwanin ban sha'awa. Hamma ta fito tana yi tare da miƙar kasala. Ba ƙaramin tsoro ta ji ba ganin mutum tsaye a gefe yana kare mata kallo babu ko ƙyafta ido. Ihu ta saki tana shirin komawa bayi. Aisha ya kira sunanta can ƙasan maƙoshinsa. Muryar shi ko fita ba ta yi sosai. Cak ta tsaya karo na farko tun da ta yi wayo bata taɓa jin ya kira sunanta ba. Kasa juyowa ta yi cike da kunyar ganin ta da ya a haka. Zo zauna mu yi magana mai muhimmanci. Jiki sanyaye ya zauna a gefen gadonta, inda ita ma ta koma gefe a takure tana addu'ar sauyin da take gani. Har ga Allah tsoron shi ya ƙara saka mata. Bata san sauyin nan bata saba da shi ba, ta fi sabawa da muguntar shi fiye da komai. Ba na son ƙarya, tsakaninki da Allah ya sharabanki da namiji? Ya tambaye ta babu wasa a tare da shi. Ya kasa ɗauke idon shi a ƙirjinta da ke ta danshin ruwa. Kamar ya sharabanta da namiji, mai ya haɗa ta da namiji? Mai maganarsa take nufi? Katse mata tunaninta ya look, ba wasa na zo yi ba, kada ki ɓata min lokaci. Ba tunani na sa ki ba, kina sha'awar namiji ne? Subhanallah ya aike, wallahi ba na sha'awar kowa ma, ta faɗi murya na rawa. Wallahi wallahi ƙarya kike munafuka. Daga muryar shi a wannan karin. In ban da ke munafuka ce, uban me zai sa ki dinga miƙa kina banƙarewa? Kusan wata ɗaya kenan nake kama ki kina banƙare banƙare da miƙa, kina so ki fyaɗe na ne? Dafa ƙirjinta ta yayin da ta zaro manyan idanuwanta. No wallahi a'a, bana sha'awa, jikina ke tsami shi yasa nake miƙa ni wallahi yaya ka yi haƙuri. Girgiza kai ta shiga yi tana ƙwalla, a ganin ta sharri kawai yake so ya yi mata. Ya samu dalilin jibgarta. Masana halittar mace sun tabbatar da duk macen da take yawan miƙa da bankara tana buƙatar ɗa namiji. Idan ni na yi miki ƙarya, su ma ƙarya suke yi kenan. Miƙewa tsaye, look, ba na son dogon surutu, ki shirya nan da minti 10 ki same ni a mota. Ban yarda da ke ba. Fita yi daga ɗakin inda ta fara tausayin kanta, sauri-sauri ta shirya cikin doguwar rigar atamfa tare da simple kwalliya, madaidaicin hijab ta saka, ta fesa turare sama-sama. Flashu ta saka tana tunanin inda za su, ko dai gida zai maida ta. Ya ce tana sha'awar mazan waje. O ni shatu na ga ta kaina. Tawa ta same ni, ya Allah ka fitar da ni daga sharrin farin mugu. Allah ka taimaki baiwarka, wallahi na gaji, na gaji da auren nan. Anya zan iya kuwa? Haƙuri na ya fara ƙarewa, gaskiya na gaji da sharri. Ta faɗi tana girgiza kanta da asalin gaskiyar ta auren AK ya fara cutar da ita. A bakar motar shi ta same shi cikin shigar manyan kaya, farin yadi mai shara-shara. Ya yi masifar kyau kan shi da baƙin hula.
Duk da ba ƙaramin kyau ya mata ba, amma samun kanta ta kasa kallon shi kamar yadda ta saba. Idonta ta kauda gefe gaban motar ta buɗe. Karo na farko da za su fita tare, karo na farko da ta shiga motar shi da niyyar fita wani waje, duk da tana shiga idan tana wanke mai, amma wannan shigar ta bambanta da sauran. Duk da ta ji daɗi, amma tsoron abin da zai faru ya shafa jin daɗin nata. Baba mai gadi baki ya ƙi rufuwa ganin abin da bai taɓa gani ba. Nan da nan ya ta zuba musu addu'a yana kirari yana wasa su. Sun burge shi ba kaɗan ba. Gate ɗin ya bangale yana musu fatan dawowa lafiya, inda ko kallon arziki bai samu ba a wurin mai gidan nasa. Tafiya suka yi mai ɗan nisa, tsit kake ji babu wanda ya ƙara kallon wani. Sai da ya yi tafiyar minti 15 sannan ya tsaya a wani dan ƙareren asibiti inda kai tsaye ya ɗaga wayarsa da alama da wani likitan yake magana. Aisha kuwa cike da damuwa take, mai ya kawo su asibiti? Gabanta ne ya faɗi ko dai Ramatu ce ba lafiya. Inna lillahi ya rabbi, ka saba haka ba ne, ta faɗi a fili tunawa da ta Ramatu kwana biyun nan cikin ciwo take, wanda take zuwa dubo ta a gida jefi jefi tare da kai musu kuɗin hidimar magani. Kallon ta ya ganin bata da niyyar fitowa. Malama, zan rufe mota ta, ba gadi kika zo yi ba, ina da abin yi. Fitowa ta yi jiki a sanye inda ta bi bayan shi kai tsaye wani ofis suka dosa, inda ya kwankwasa ƙofar wani katon likita baki ya fito yana washe haƙora. Miƙa ma AK hannu ya suka gaisa inda ya musu nuni da kujerar da ke fuskantar sa. Aisha kuma ta zauna cikin kujerun da ke katon ofis ɗin, duk a takure take. Yau yallaɓai, ita ce mai aikin gidanmu wacce na baka labarin muna zargin ta tana biye-biye, ko kuma in ce ni na san tana biye-biye, shine na zo a gwada komai na jikinta a tabbata tsaftar jininta. Kallon AK likitan yayi duk da bai ji daɗin cin fuskar da AK ya ma mai aikin nasu ba akan idonta. Ba matsala, bari in kira a ɗiba jininta, ya ma wadatar, nan za a tantance komai. Miƙewa Aisha ta yi jikinta har rawa yake yi tana girgiza kanta. Hawaye ɗaya na bin ɗaya, mai take shirin ji? Ba dai ita ce 'yar aikin ba? No doctor, har kashinta ina so a gwada. Kashi da fitsari, idan da hali ma ku tura ta injin gaba ɗaya, na san ba za ku rasa ba. Hai ta auna ta akan ido na, gaskiya ina son lafiyar jikina. Dariya likitan ya ganin yake da duk gaskiyar shi yake magana. Waya ya ɗaga ya kira wata nas, nan da nan ta shigo inda likitan ya ɗanyi ƙananan rubuce-rubuce a takarda. Aisha kuwa tana tsaye tana so ta ga ikon Allah. Ku tafi da ita a ɗiba jinin ta, ganin nan zan biyo ku. Likitan ya ce no nurse, haɗa kashinta a gwada. Dariya nas ɗin ta yayin da ta riƙe hannun Aisha, zo mu je madam. Wani irin tsawa ta daka ma nas ɗin, kada ki kuskura hannunki ya taɓa ni. A tsorace AK ya kalle ta tunda suka shigo bai bi ta kanta ba, ganin tana miƙe a tsaye cikin mamakin wanda ta yi ma ihu yake kallon ta. Lalle ashe ita ma bata da kunya. Jinjina kai yake yi tare da miƙiya, mai haka? Look, I have no time to waste malama, ki bi ta kafin raina ya ɓace. Wani kallon banza da bata san ta iya shi ba ta yi mishi sama da ƙasa, ta ja dogon tsuki tare da shirin fita ofis ɗin. Look, Aisha ya faɗi cikin hanzari da damƙo hannunta kamar yadda ya saba. Ƙarfinta ta sa gaba ɗaya ta hankaɗe shi da hannu biyu sai da ya dafa tebul ɗin kusa da shi. Kaɗan ya rage ya faɗi. Duk da haka ya bai gefen hannun shi. Wallahi wallahi muddin ka taɓa ni a yau za ka yi da na sani wanda har ka mutu ba za ka ƙara kamar sa ba. Ta faɗi tare da fita. Bam ta banko ƙofar ofis ɗin yayin da ta bangaje nas ɗin da ke kusa da ita. Kamar wanda aka rasa haka ya sankare, sai da dakta ɗin ya girgiza shi kusan sau biyu sannan ya mai da kallon shi wurin dakta ɗin. Makullin motar shi da ke kan tabul ɗin ya ja, bai fita kan kowa ba ya fita kamar zai tashi sama. Tafiya yake yi sauri sauri sai famar waige-waige yake yi wai ko zai ganta, amma ina, babu Aisha, babu alamar ta. Ran shi ya ɓaci sosai yanda ta yarfa shi, lalle ashe ita ma haka take, ashe fuska ne bata samu ba, tabbas Aisha bata da kunya. Nan gaba kaɗan ya rage su fara dambatawa ganin yadda ta nemi kai shi ƙasa ɗazu. Tsaki ya ja yana jijjiga hannun shi da ke famar mai zugi tare da dosar motar shi yana jinjina lamarin. Kai tsaye gida ya wuce. Ya san zai tarar da ita, so yake yi su yi wacce za su yi a yau. To ƙarya ya mata, shi fa bai ga abin fushi ba a maganarsa. Tsakani da Allah ya yi laifi da ya kai ta asibiti domin duba lafiyarta? A ikon Allah shi fa yana son kanshi, ya san mai zai faru gaba, yanda kullum take bankare bankare kila ta kawo mai hari, shi yasa ya ma kan shiga ta tun yanzu kada ta shafa mai masifa. Shi kaɗai ya ta surutun shi har ya isa gida. Baba mai gadi na buɗe masa gida ya sauke windon motar shi. Aisha ta dawo? Yallaɓai, bata dawo ba tun da kuka fita tare. Cike da mamaki ya ƙarasa fakin ɗin motar shi, to ina ta je mishi da igiyar auren sa har guda uku? Shi fa ba zai ɗauki iskanci ba, da izinin uban wa ta fita? Kasa sukuni ya sai kawai ya Kayi da kawowa yake yi. Wayar sai ya ɗauka tare da shiga contact ɗin shi. Ashe ma ban da lambar ta. Oh God, to ko mara kunyar ƙanwar ta zan kira an ji ko tana gida. Ya rabba, ba ni da lambar kowa nata, why? Saboda irin haka ya kamata in samu lambar wani nata. Wayar sai ya ɗauka tare da kiran maminsa. Suna gaisawa ta tambayi Aisha. A ashe bata ƙaraso ba, tun ɗazu ta ce min za ta zo muku ne, za ta fara biyawa gidansu, daga nan za ta zo nan wurinki. A Allah sarki, aiko bata ƙaraso ba, ina jin sai ɗan anjima za ta zo. Yau mami, please a tura wani gidan nasu a gaya mata ta gama duk abin da za ta yi da wuri, zan zo in ɗauke ta ƙarfe 5 na yamma insha Allah. A har sai an tura wani? Ka bari idan ta zo ɗin ba sai a gaya mata ba. A'a mami, a dai tura. Ikon Allah, to kai ka kira ta a waya mana. Na kira mami, wayar ba ta shiga, ina ga matsalar network ne. To ba matsala, zan aika yanzu. Idan ka zo ina so mu yi magana. Ka so samun inda ke min ƙaiƙayi. Allah ya sa ba abin da nake zargi kuke yi ba. Haba, shiru shiru, mu ma muna son mu ga 'yan dagwas dagwas a gaban mu, ko dai fulanin kuke yi? Hin bari kawai mami, idan na zo ma yi magana, ni ma abin na damuna. To Allah shi kyauta, sai ka zo. A haka suka yi sallama. Ka ji tsofaffin nan, su san ba su da damuwa, sun haɗa ni da bala'i, su ta jikoki suke yi ma. Duk na san abin da zan muku, ba za ku kashe ni ba, ya ce a fili yana tunanin hukuncin da zai ma Aisha. Ko da ta fito bata zame ko ina ba, inda kai tsaye bakin titi ta nufa. Cikin sa'a ta samu keke napep empty, Allah sa tana da canji a jikinta. Gidansu ta wuce kai tsaye, inda tana shiga ɗakin nasu ta fashe da kuka. Nan hankalin Ramatu da Bilki ya mugun tashi, inda suka yi ta lallashin ta, babu yanda ba sai akan ta gaya musu dalilin kukan nata ba, sam ta ki. Nan Ramatu a karo na farko ta ce mata idan ta ga da cuta a zamanta da aiki ta tattara ta dawo gida, ta ba ta goyon baya. Ganin Aisha ba ta taɓa yin hakan ba tun da ta yi aure, kullum nuna musu take tana jin daɗin zama da mijinta, shi yasa ganin ta ya tada hankalin Ramatu. Ba ta so ta shiga haƙƙin ‘yarta mai haƙurin gaske. Ce musu tai za ta shiga makwabta. Nan Ramatu ta fita ta bar su da Bilki. Ta yi hakan ne wai ko ƙila za ta gaya wa Bilki matsalar ta, ta san Bilki za ta ba ta shawara mai kyau, tunda ita ta kasa gaya mata, ba mamaki ta gaya ma ‘yar uwarta. Ai kuwa Bilki ta sa ta a gaba sai da ta gaya mata wasu abubuwan. Nan Bilki ta yi ta masifa tana zagin AK, kuka take ta ‘yar uwarta sosai, inda ta ba ta shawara akan bata yarda ta rabu da AK ba har sai ta gasa masa aya a tafin hannunsa. A cewar ta idan ta bar shi yanzu ta ya bilis, duk wahalar da ya gana mata ya tafi a banza. Haba anti, wallahi kina bani haushi. Dube ki dan Allah, mace har mace, ni kaina zuban halittar ki burge ni yake yi wallahi. Kowace mace sai ta kyasa ke, bare namiji. Haba, ina da irin surar nan taki, malam mai akai da maza. Nan Bilki ta cire kunya ta yi ta kintsa ma Aisha hanyar ɗaukar fansa. Wuni suka yi tur tana tsara mata yadda za ta yi. Aishar kuma ta ɗauki darasin sosai kuma ta ji daɗin hakan. A cewar ta ita ma mutum ce kuma tana da zuciya. Ta ƙudur sai aiki ya zo ya tsuguna ya ba ta haƙuri, sannan ya ba ta takardar ta ta gaji. Ana haka ne mai aikin mami wata 'yar budurwa ta zo tare da ba su saƙon AK. Tana fita Aisha ta kalli Bilki. Suskin ji ko wallahi bai san nan zan zo ba. Kin ga ɗaya daga cikin sharrin nasa ko? Dariya Bilki ta saki tana salati har da tafa hannu. Oh Allah ne Bilkisu, namiji da makirci, lalle mijin nan naki sai ke. Wallahi wuri ya samu nuna mishi zaki kin fi shi iyawa. Ke da yake mace har za a gaya wa makirci. Nan Bilki ta ƙara zuga ta tare da ɗora mata sababbin karatun da suka zauna sosai a kanta. Inda Aisha ta yi ta dariyar mugunta har ta ƙosa ta koma gida tare da alƙawarin ta daina bari hannun shi yana sauka a jikinta. Ita ba jaka ba ce, ta kuma daina aikin bauta. Misalin ƙarfe 4 bayan la'asar Bilki ta raka ta har gidan mami, inda suka tadda ta a kicin. Nan suka hau taya ta aiki. Cikin sakewar fuska ta tarbe su har da rungumar Aisha. San mami ta watsar da komai, inda ta riƙe Aisha da hannu biyu biyu. Ganin hidimar da Aisha take musu, muddin za ta zo sai ta kawo musu girke-girke masu matuƙar daɗi. Ta ɗauke su tamkar su ne suka haife ta, hakan yasa suke matuƙar ƙaunar ta. Wurin 6 saura suka gama taya mami aiki, inda nan Bilki ta ja Aisha bedroom ɗin mami. A cewar su ta yi bayi za su shiga. Kwalliya ta ma Aisha mai kyau, sai zuba kamshi take yi. Nan suka fito, Bilki tana ma mami da ke zaune a falo sallama. Ya shigo cikin shigar ƙananan kaya, hannun shi riƙe da ƙatuwar leda, da alama siyayya yayi ma iyayen nashi. Muntsinin Aisha Bilki tana mata nuni da ido, wanda Aisha ta fahimci abin da take nufi. Darasin da suka yi yau take so ya fara aiki tun yanzu. Mai so na, Aisha ta furta haɗu da kashe masa ido ɗaya, wanda take tsaya kamar wanda aka yi ma umarni, ko dai kunnen shi ke jiyo mishi gaibu, inda ta ƙarasa wurin shi cikin natsuwa tare da amsar ledar hannun shi. "Sannu da zuwa, Your Excellency," ta furta cikin yalwatacciyar murmushi har da ɗan riƙo hannun shi, inda ya bi ta zagwai-zagwai kamar raƙumi. Ta gama kashe shi da mamaki. Anya Aisha na da hankali ko me haka kuma? Mami ko sun gama burge ta, kana ganin su kaga masoyan da suka jike a soyayya. Hakan yasa dai ta zuba murmushi tare da ƙara gode ma Allah da ya ƙara haɗa kansu. O namiji munafiki, ji yanda ya bi ta sai ka ce ba shi ba ne ya gudun hijira ranar da aka ɗaura musu aure. O yaran yanzu sai su. Mami take zancen zuci, inda ta ƙosa Daddy ya dawo ta yi masa albishi.
Bilki kuwa ɗan dukawa ta ta gaishe da AK, "Ina wuni yaya?" Kallon ta ya ganin ko kallon arziki ba ta masa tun daga ran da ta same shi yana dukan Aisha. Ko sallama ba ta yi idan ta zo gidan. Ba ta jira amsar shi ba nan ta waiga ta kalli Aisha. "Oh sister, saboda ya AK ya zo shi yasa aka fara saraka ni. Ba komai mami, kin ga tun yanzu an fara min hannunka mai sanda ko? Idan na ji haushi ni ma in yi aure da gaskiyar su takwarata. Ke ma ki yi aure ki ƙyale min yara na, ba na son sa ido. Yauwa mami, gaya mata," in ji Aisha ta faɗi tana tunkarar dining ɗin da suka gama jera abinci a kai. "Bari ma ki gani, mijina zan samu abinci, na san bai ci komai ba tun da yau ban wuni a gida ba, shi kuma ba abincin waje yake ci ba. Ai ko dai ya gado daɗin ku ne daughter, shi ma haka yake yi, bai cin abincin kowa in ba nawa ba." Wucewa Bilki ta yi ranta ya yi fari fes. Ganin tun da yake ya shigo da sallama yana zaune kamar wanda aka dasa shi ko gogon sai bin kowa ɗaya yake yi da ido yana ganin ɗan ƙaramin diramar da ake tsarawa a falon nasu. Shirya abincin ta a gabansa inda shi ma ya kalle ta. Wato da shi za ta buga game kenan. Ok, za a ga waye zai yi nasara, ya faɗi murmushi a fuskarsa. "Amma kin san ba ni kaɗai nake cin abinci ba ko? Mami, kin ga saboda gulmar ganin ki yau ta ƙi cin abinci da ni," ya faɗi da iyakar gaskiyarsa. Yayin da ya miƙe har da riƙo ma Aisha hannu, zaunar da ita a ƙasan kafet ɗin shi ma ya sauka. "Bari in ɗauko extra spoon," ta faɗi tana shirin miƙewa. "No honey, ban yarda ba. Yanda muke yi a gida za mu yi, da spoon ɗaya za mu ci," ya faɗi yana mata kallon let's keep playing the game. Oni Bilkisu, na ga abin da ya fara fin ƙarfi na, haka soyayyar ta mai da ku babu ko kunya. Aike ku yi abin ku, lokacin ku ne, ni ma bari in lalubo tsohon mijina inda yake, ta faɗi tare da dosar ɗakin ta. Ɗauko waya ta kira Daddy, a cewar ta ita ma tana da mijin kuma ta iya soyayyar. Tana wucewa ya ɗauko full spoon ɗin da ya cika tab da shinkafa da miya bakin Aisha ya dosa, murmushin mugunta kwance a fuskarsa. Sai da ya zo saitin bakin ta ya saki spoon ɗin nan, abincin ya zube a jikinta har da cokalin.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.